Muna fatan dai lafiya.
Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago.
Mun zabura mun noma gonar da babanmu ya bar mana na gado. Amma abin da muka samu mu huɗu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba.
An ce ba mu saka taki ba ne, noman da ba a sa taki ba, ba a samun komai.
Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa.
An ce ba mai amfani da takin Boko Fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya ba da amfanin gonan da ya fi na babban gona.
Mun sai da rabin gonarmu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko Fertilizer domin sunan mu ya canja daga marayu.
Ina fatan za mu samu Boko Fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba.
Shi Boko Fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona.
Alhamdulillah. Yaya, da kaka zan ƙara aure.
Ni kuma zan ƙara yaya.
Boko Fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko Fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 20-10-10 Special, 20-10-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo number 61, Kano State. Lambar waya 070 35697939.
Shit. Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba ruwa ka gani. Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da zaka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, zaka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma zaka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Zaka kuma iya tallata hajarka akan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓinmu.
Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina Creamy Chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Menene? Eh? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ka san babu abin da zai biyo ni wajen sana'arka.
To me ya kaki?
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. So kake na zama babbar banza?
Wannan foda ta gidan sarauta ni ina ma na aje ta ne. Kowa ya kira ka gidan sarauta gidan sarauta. Ina foda gidan sarauta ina kaza ina kaza. Haba. Ina ma na aje ta ne. Okay, sorry. Foda ce dai ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
Ah, to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta 1 2 3 4. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saurata ki?
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
A Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Da ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri, gashi. Ko da ce dai gata wannan abokina nan aje, wannan mai shadda zai zo ya karɓa, wannan kuma alaishe shi za su kai matansu. Ko ba ka ba?
Yau zan maka kwalliya. Za ku iya samun fodar gidan sarauta a kasuwar Sabon Gari, shagon Alhaji Abubakar AVK, number L97, ko kuma kasuwar Wambai, shagon Alhaji Abubakar Sadauki. Sai kuma shagon Abba Zango, layin Sharubutu, kasuwar Wambai.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
Gidan sarauta.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Daman ni fa akwai magana da nake so da kai kaka. Ka gane?
Ina jin ka.
Akan maganar yarinyar nan ne fa. Ya kamata fa gaskiya ka ƙyale yarinyar nan.
Gidan sarauta.
Saboda kawai dai you have to quit. Ni abin da na gani kenan. Saboda bana so a zo lokacin da za ka rabu da ita ko da da dole. Dan na san lokacin confirm yana zuwa.
Ne. Rabu da ita ko dan dole. How do you mean?
Na ga cewa kamar jelar raƙumi fa ta yi nisa da ƙasa fa.
Kai, kana ci kana sha da ni, ni kake mayarwa ƙaramin mutum.
Haba kaka, gaske ne wani ka san ina da ciwo a nan ba.
Idan ka sake min irin wannan abun, tabbas sai ka raba gari da ni.
Idan har muna tare da kai ba zan dinga gaya ma gaskiya ba, to zaman da muke da kai ba na amana ba ne.
Na fara ganin take-taken yarinyar nan fa, jelar raƙumi fa ta fara nesa da ƙasa fa kaka. Dole ne sai muna gaya ma kanmu gaskiya.
Haji. Ba wani mai gayan gaskiya da ya wuce mahaifina.
Anyway.
Shi ne zai fara gaya min cewa ne kaza ko kan ne kaza. Saboda kai timi ne baka ganewa. Wannan yarinyar da kake gani ne akwai serious conspiracy akan ta.
Kai da wa?
Kuma believe me and believe you me, sai ta gane cewa shayi ruwa ne. She must reap what she sow.
Anyway, we can see. We will see. Time will tell it.
Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya aurar da ku lokaci guda, rana guda. Sai dai ina takaicin wannan shagalin biki da aka yi bayan ran mahaifinku. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
Duk wata nasiha da zan yi muku, na tabbatar sarki ya riga ya muku. Sai dai ku Fa'iza da Bintu, ina mai sake ba ku haƙuri da kasancewarku a cikin gidan nan za ku zauna. Don umarnin mahaifinku ne, ya ce bai yadda wani ya koma gina gida idan ya yi aure ya zauna ba. Wannan umarninsa ne. Kowacce za ta zauna a gefenta, kuma za ta yi abin da take so. Insha Allahu, ni kuma ba zan zame muku uwar miji ba. Kowacce za ta yi abin da take so. Idan kun ga dama ma, za ku iya tsawon sati guda ba tare da kun leƙo an gan ku ba. Allah ya gafarta wa Alhaji.
Amin ya Allah.
Fa'iza, kasancewarki ke ce babba, ko akwai abin da za ki ce?
A'a Hajiya, ai haɗakar ma ya yi, don haka ne zai ƙara mana danƙon zumunci da ƙauna. Masha Allah, mu hakan ya mana daidai.
Bintu.
Na'am.
Ko kina da abin da za ki ci?
A'a ranki ya daɗe.
To Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
To Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ya haɗa kanku. Mai wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bintu?
Na'am yaya.
Me kika fito yi?
Na zo gaishe ka ne.
Ina Mu'azzam?
Yana ɗaki yana bacci.
Haba Bintu, kin fito da wuri. Yanzu fa ƙarfe 7 na safe. Ada kin bari sai zuwa anjima.
Gaisuwan ne baka so yaya? To kuma ma me laifina dan na zo gaishe da yayana?
Na kwana, anti. Riƙe gaisuwarki. Ina tunanin yayi wurin mu fara takun saƙa da ke a cikin gidan nan.
Me ta miki?
Ba da kai nake ba tukunna. Zan miki ƙwaƙƙwaran wuni. Wallahi, wallahi, ki fita a harkata. Idan kuma ba haka ba, zan fara zazzage miki buhun gori da tozarci wanda idan na fara miki zuciyarki ba za ta ɗauka ba.
Haba Fa'iza, me ta miki? Yanzu ta zo ta ganni ina tsaye, ta zo ta gaishe ni. Tambaya na ma fa take, kina ina? Na ce mata baki tashi ba.
Tambaya ta kake mai tamu? A gaban ido na fa nake ganin abin da yake faruwa tsakaninka da ita. Ka san wani abu? Zan baka girman ka ne a matsayinka na mijina. Amma kada haka ya ƙara faruwa.
Kar ki yi wannan al'amarin mummunan fahimta, Fa'iza.
Mummunar fahimta? Ga abu a zahiri? Ga abu a zahiri kun ƙura wa junanku idanu? Kuna yi wa junanku kallon soyayya?
Au zargi ma kike yi?
Ok. Zargi? Me ya fito da ita da sassafe wannan lokacin? Me ya fito da kai a wannan lokacin kai ma? Ok, haɗa baki kuka yi da ita? Ku fito a lokacin da ni da mijinta muna yin bacci? Yaya, tun da muka yi aure na daina bacci da ido biyu.
In dai haka ne, kina da babban aiki.
Yaya, don girman Allah kar ka wulaƙanta ni. Karka ci min mutunci akan waccan yarinyar yadda ba kowan kowa bace ba.
Fa'iza, na gaya miki ki daina ɗaukan ɗan adam ba komai ba ba kowa ba. Saboda kin san babu abin da yake ɓata min rai irin haka. Sa'an nan kuma ya kamata ki gane cewa Bintu matar ƙanina ce. Duk wanda zai ɗauka cewa akwai wani abu tsakanina da ita, sai dai wanda ƙwaƙwalwarsa ba ta.
Ni dai na san cewa idan har za a rubuta kundin tarihin ƙasar nan, to duk wanda zai rubuta zai faɗaɗa shi mu ma mu samu shiga cikinsa.
Gaskiya kina cin buri, Habiba. Amma kar ki sake maki kawo wannan zancen. Dalili kuwa shine ba lalle ba ne mu shiga kundin tarihi tunda ba fa mai jiran gado ta aura ba, ƙaninsa ta aura.
Haka ne. To.
Ashe kuna nan.
Wallahi muna nan.
Muna nan.
Ah, to ko in ba ku guri ne?
A ai ina ganin malam ka ci abincinka kawai, ni bari in koma ɗaki.
Eh, ki jira ni ina zuwa.
To.
Ya malam kai da tsaki kuma?
Wallahi tausayin da nake ji. Karima gaba ɗaya a takure take a cikin gidan nan. Ga ta da nutsuwa da kamala. Ta ƙi sakin jiki inda ina guri.
To ai malam abin da Karima take shi ne daidai. Domin ta san cewa kai ba mijinta ba ne ba.
Ai da zaki yadda.
Da zan yadda da me?
Da na auri Karima saboda kawai ta samu ta saki jikinta a cikin gidan nan. Ta yi walwala. Na yaba da kyawawan halayenta da ɗabi'unta.
Dakata malam. Ba na so in ji wannan maganar.
Na dakata ina sauraron ki.
Malam in dai ba so kake Karima da ita da ‘yarta su bar cikin gidan nan ba, dan Allah dan Annabi kakka sake yin wannan maganar.
A'a. Babu wanda ya sai sa Karima da ita su cikin gidan nan. Gidan nan fa namu ne dukanmu.
To ai wanda ya sayi gidan ba haka ya ce ba.
To ni da aka sayawa na ce haka, sai ya kenan.
Au dama son Karima kake yi?
Wai ina hankali da tunanin ke ji ne Habiba?
Kai zan tambaya ina hankalinka da tunaninka ya je malam. Dama son Karima kake a cikin gidan nan?
Yanzu menene aibin wannan magana da na faɗa?
Ai da na san santa kake yi da ba mu nemi taimakon ta ba ma wallahi.
Taimakon fa da suka yi mana tsakani da Allah ne. Ba wai sun yi mana ba ne dan suna tunanin za mu yi musu wani abu a wannan lokacin da suka yi mana taimakon.
Idan har so kake ka taimake ta malam, a cikin dangi da 'yan uwa babu wanda zaka haɗa ta da shi, ko kuma a cikin abokananka mutanen kirki ka bata wani ya aure ta mana.
To shikenan, na bar wannan magana tun da ke nuna ba kya so, amma wallahi ni a tunanina ina yin wannan maganar za ki ce 100% kin goyi bayana, har ma ki mun godiya.
Tab ija, ka taɓa ji a kyautar kishiya zan zo har in maka godiya? A'a, ba zai yiwu ba. Ka ƙoshi ne?
Na ƙoshi.
Ai dama an faɗa, idan har kuka samu kuɗi babu abin da za ku saka mutum da shi sai dai maganar kishiya.
Ko kuma idan kuɗin ya samu ba ku da abin yi illa ku nuna butulci, ku fito da halinku na gaske fili, shi kike yi yanzu.
Magana daga bakina, ni na san ba ta yi maka daɗi ba. Wannan kyautar a gare ni ba za ta zama mai girma ba. Biyan da muka yi sabo da kamar wuya a raba mu abin duba. Zan cika alkawari idan har kai ne za ka zamo nawa.
A ina kika samu hoto haka?
Daga gida na zo da shi.
To amma ba sai ki ajiye shi a falo inda ake ajiye hotuna ba?
Gani na yi hotunan sun yawa a falo. Kuma ka san yaya ma ya cancanci a ajiye shi a ko'ina a gidan nan.
Gaskiya haka ne. Amma ni a nawa ganin ki ajiye shi a nan, kin ga haka? Haka ko bakin ƙofa.
Ya haƙuri. Kawo mana. Ai kai ma ka san nan ya fi dacewa da shi.
To yayi, a ban gaya miki ba. Na samo likitan nan da za mu je gobe sai ya duba ki, to ki shirya. Sai mu san.
Likitan me?
A'a, matsalar abin da yake damun ki ma. Za mu je asibiti a duba ki.
Ai na faɗa maka likitoci da yawa sun duba ni.
Kina ji, wannan likitan ƙwararre ne kuma abokina ne. Abin da ya fi ƙwarewa shine dama ɓangaren haihuwa da abin da ya danganci al'ada. Ina tunanin ba wata matsala, kar ki damu, za mu je insha Allah.
Mu dai yi haƙuri, amma fa mun yi sauri. A ce daga auren mu mun fara zuwa ganin likita?
A'a, haɓa dan girman Allah Bintu, ko baki san matsalar da take tattare da ke ba ne? Wannan matsalar fa ba ƙaramar matsala ba ce ba fa.
Aha ba, ni fa ban ga wani abu a cikin wannan ba.
Ni dai gaskiya idan ba a yi maganin wannan matsalar ba, hankalina da nutsuwata ba za ta samu ba. Shine kawai.
To kai haƙuri don Allah, za mu je.
To yaushe?
Nan kaɗan ba da jimawa ba.
Gaskiya yau za mu je. Mu je yau kawai.
Kana ji?
Eh.
Ka bari sai lokacin da idan mun je asibitin nan ba za a mana zargin wani abu sai dai a yi zargin alkhairi ne ya kai mu.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Ni fa jiya ina ta zuci zuci in ce za a dafa mana naman kai. Sai na manta. Wallahi shi kaɗai ne ya rage wannan breakfast ɗin namu.
To ta yaya ba za ka manta ba, kana ta sauri ka shige daga ciki? Ni da ka faɗa min ai ba zan manta ba.
Kana nufin kai baka zumuɗin amaryar ne ko bata kai kai zumuɗinta ba?
A'a, kar ki haɗa mu wuta. Wani ai haukanta ma zan yi, ba zumuɗi ba, hauka ma sai in yi a kanta.
Yaya, ka ce kai ma kana son naman kai kamar yadda nake so.
Sosai kuwa.
To kada ka damu, zan dafa mana.
Ƙwarai kuwa.
Bintu kenan. Wai Bintu, sau nawa zan gaya miki cewa a gidan nan ba a girki? Muna fa da wanda duk irin naman kan da ake so na kowace irin dabba kawai waya za a yi masa su kawo. Me yasa za ki takura kanki?
Yanzu abincin da yayan zai ci, kake so 'yan aiki su dafa masa?
Kinga, rabu da shi.
To in ban da abinki, kai sau nawa yaya ake dafa mana, shekara nawa, kuma me ya same mu?
Saboda ba ma nan ne, yanzu kuma mun zo.
To ga gwanaye kenan.
Masu cikakken iko ma kuwa.
To ai shi. A'a, ina za ki je?
Zan je in ɗora naman kan ne mana, ka san fa baya nuna da wuri.
Wai ko Faiza, kin taɓa yin girki a gida?
To ta yaya za a yi ta yi girki? Tana ƴar sarki, ta kuma auri yarima mai jiran gado. Ai su 'ya'yan sarki ba sa hidimtawa, sai dai a hidimta musu.
Allah sarki wasa.
A'a. To kamar ya Allah sarki, sai ka ce wani abin tausayi?
Ni ma fa haka na gani.
To shi ne ai.
Assalamu alaikum. Faiza.
Prince.
An Faiza.
Ina so mu sauya gida.
Gida kuma? Saboda me?
Saboda a samu daidaito da kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Akwai abubuwan da suke son su faru, wanda idan har suka faru zumuncin ku zai iya taɓuwa tsakaninka da ɗan uwanka. Idan kuma hakan ya faru zai iya taɓa mama.
Faiza, babu abin da zai faru. Ina da hankali. Na san abin da nake.
Ka san me kake? Ɗazu na ƙi yin magana ne saboda Ma'azzam. Amma wallahi idan har waccan yarinyar ta ci gaba da shishigi ma kai, zan iya jefa ma a cikin dana sanin da kowa sai ya ji a jikin shi.
Babu komai tsakanina da Bintu Fa'iza. Ki daina bari zuciyarki tana bijiro miki da zargi.
Zargi? Tun haka ne ka bani dama mana na hana ta shishige ma kai.
Idan na baki dama, ba za ki iya bi ta hanyar da ta dace ba. Ki bar komai a hannu.
Gidan sarauta.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya, Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Gidan sarauta.
Wa alaikum salam.
Tun jiya ba mu haɗu ba. Kika ce za ki zo ki same ni a ɗaki ne ta jira ba ki zo ba. Kuma na biyo sawu na tara kina ban ɗaki ne ta jira ba ki fito ba.
Ke kuma da kika zo baki same ni ba, sai kika kasa jira na kika yi gajen haƙuri kika tafi ko?
Ai ba gajen haƙuri ba ne Habiba. Kin fa awa ɗaya a cikin ban ɗakin. Har na fara tunanin ko ba lafiya ba.
Lafiya ƙalau, ban gama ba ne.
To ai da kika gama sai ki kira ni.
Mantawa ne.
Ai kin riga rana fitowa ma yau.
Saboda yau ba ranar zumuɗinka ba ne? Na ɗauka baka ga test ɗina ba.
Ai ko da ban ga test ɗinki ba, sai na riga kowa fitowa ko zan yi sa'ar ganinki. Na rasa me yasa abubuwa suka zo a haka. Ke ta wani, ni na wata.
Kada ka ce ka rasa, saboda akasari ma abin da ya faru, kai ne ka ja haka. Na yi mamaki da kai ya ɗauka ta kai kyauta da ni.
Ba ni ne na ba da kyautar ki. Ƙaddara ce ta ba da kyautar.
Kuma ka haƙura? Ba za ka karɓo ba?
Ai ba zai yiwu ba.
Kai ma ka san zai yiwu, sai dai kawai idan ba za ka iya ba.
Ke za ki iya ne?
Ba abin da ba zan iya ba domin ka.
Akwai matsala.
Me matsalar?
Ya kamata na haƙura da ke, amma na kasa. Zuciyata sai azabtuwa take da kallon ki a matsayin mallakin wani.
Dama ya kamata wani abu ya faru ai, saboda ka gane baka kyauta mana ba.
Bintu. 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 Ina ta je? Bintu. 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 Bintu.
Kai, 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 kai. Kai. Wallahi kana da abin dariya da yawa. Kai.
Ai ban san tun ɗazu kin fito ba.
Eh, na barka ɗaki kana bacci, na ji haɗa mana breakfast sai na fito falo na ji ƙara, ashe yaya ne yake kallo.
Ni ban tambaye ki aka kika kasance a nan ba. Shine kawai ki je kin ɗora abu gashi sai na ta ƙonewa.
Subhanallahi.
Ya ina kwana?
Lafiya lau. Ka tashi lafiya?
Eh, lafiya lau.
Wai kai kullum sai ka yi wa falon nan dakon safiya haka? Anya kana samu kana yin bacci?
Ki ma dai kiya tambaye shi, ni ma abin da nake so na tambaye shi kenan tun ɗazu. Kullum ka zo ka zauna a falo? Haba.
Na zaka?
Eh? Zan je wajen matata ma. Je wajen matata.
Ya zo ya same ku da ita ne a nan?
Eh.
Shi yasa na ga duk fuskarsa akwai damuwa. Kaga shi ma daga yanzu ba zai hankalinsa ba zai ƙara kwanciya ba kenan ko?
Wai ke me haka ne? Idan ke baki sani ba, shi ya fi kowa sani na. Ya san abin da zan iya da abin da ba zan iya ba.
Ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Kin ga wannan, haɗa tarkata ki wanke da wa'incan.
Da Allah ku ɗan fita ku ɗan ba mu guri minti.
Me yasa ka kore su?
Saboda ina so zan yi magana da ke kuma bana so su ji.
To ina ji.
Kwata-kwata abin da kike min bana jin daɗi ko kaɗan. Me yasa zaki je ki zauna da yayana ku yi ta shewa? Ya kamata ki gane yayana fa kamar siriki ne a gurin ki. Wannan abin da kike kwata-kwata bai dace ba da kuma rashin ganin girman na gaba. Me yasa zaki riƙa min haka?
Kai kana wasa da shi, ni kar na yi wasa da shi? Ya Mu'azzam fa wayayye ne. Sannan ɗan birni ne baya abu na irin na gargajiya. Kuma kai ma haka kake. Sai dai in akwai wani abu a zuciyarka saɓanin abin da kake gaya min.
Kamar ya ina tunanin wani abu.
To kai za ka gaya min wannan.
Gidan sarauta.
Don Allah Umma ki yi haƙuri. Ta yiwu ma ba abin da kike tunani ba ne. Umma Habiba ba za ta taɓa canza miki ba.
Ni na ga canjin. Tabbas na ga canji. Ke yarinya ce Halima. Ba komai za ki iya sani ba sai dai in an gaya miki.
To me na kasa ganewa? Ki faɗa min mana.
Duk yadda aka yi, tabbas malam ya gaya wa Halima wani abu game da ni. Domin na fahimci wani abu daga gare shi a kaina.
To me ya faɗa mata Umma?
Ina jin ya nemi amincewarta a kaina. Domin ta amince masa a ɗaura mana aure ni da shi.
Ai hakan shine daidai Umma.
Ai kuwa abin zai ba da kala, kun kuwa dace.
Kin san matsalar da hakan zai haifar? Ana ga yaƙi ke kina ga ƙura?
Ai ko akwai matsala Umma za mu gyara. Sai dai Umma Habiba ta yi haƙuri. Dama ina da zuwa gidan Bintu yau.
Ba ki fahimci abin da nake nufi ba. Inda kin fahimci matsalar da haka za ta haifar, da ba ki ce haka ba. Ya kamata ki gane wannan matsalar tana nufin za mu bar gidan nan.
Kai, cabɗijan.
Na ce ki ajiye wayan nan ko?
Don Allah ka ƙyale ni. Kai kana tuƙi, ni ina danna waya. Wannan kaɗai bai isa ya hana mu yin magana ba.
In dai na isa da ke ki ajiye wayan nan. Kin ji ko?
To na ajiye, amma gaskiya an jima zan ɗauka, saboda magana nake mai muhimmanci.
Idan mun gama shopping za mu wuce asibitin nan.
Gaskiya ba inda zani, saboda baran je wani ƙato ya jagwalgwala ni ba akan matsalar da na san maganinta.
Kamar yadda kika san maganinta, in kina da maganinta me yasa baki warke ba?
Na san maganinta mana.
Me kike faɗa haka?
Gidan sarauta.
Shikenan.
Gidan sarauta.
Malam, dama wurinka na zo.
To, lafiya dai ko?
Eh, lafiya ƙalau. Dama ina so in gaya maka ne. Ina so in gaya maka ne zan koma gidanmu da zama. Amma in kuna so zan iya barin Bintu sai ta zauna tare da ku.
Za ki koma gida? Na, ai har abada, ai zaman ki a nan gida. Ke ce ma nake so in tambaye ki. In kin min izini ina so zaman ya zama ma na har abada.
Menene nake ji ana wata magana a nan, wai ana zancen cewa zama na har abada?
Ni ne nake tambayar Karima cewa idan ta amince ina so a yau ɗin na a ɗaura mana aure da ita.
Ki je ki same shi a yau saboda ba na son aikin ya wuce wannan satin.
To ranki ya daɗe. Ai na ɗauka ma kin yafe mata.
Safiya kenan. Ai wani laifin ta ƙara yi ma. Kawai da ke dai ki je ki same shi ku tsara duk yanda za a yi. Ni kuma zan kula muku da motsinta da duk wani abu da za ta yi da duk fitarta zan sanar da ku.
To shi kenan ranki ya daɗe. To ni ina gama gidan nan zan dawo in ci gaba da kula da ke.
Safiya kenan. Ki je ki samu miji ki aure, zan kula da kaina.
To ai zan dawo gidan nan ne kafin na yi auren domin kawai mu lalata wancan lamarin 'yar matsiya.
Ba na ga mutane a haka da yawa a gidanmu. Me ya faru?
Na gaya ma dama sai ka yi haƙuri. Wannan lauyan Hajiya Amina ne. An zo maganar rabon gado ne.
Gado. Ban shirya raba gadon ba to.
Shi ka san rabon gado dole ne, ko an so ko ba a so ba.
Kawo, ina fa mugun daraja ka. Ka daina shiga gonata Ko ne maka iyaka.
Ba gonarka nake shiga ba. A cikin gonar waɗannan bayan Allah nake, marainiya da kuma mahaifiyarta.
Yaro, yaro, da Allah ka tsaya ka nutsu, a yi magana wacce ta cancanta irin ta fahimta. Shi fara gado ga mutumin da ya mutu wajibi ne, dole ne a yi shi in dai yana furta la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan umarnin Ubangiji ne, wajibi ne ka bari a raba gado.
Na je ka ambaci mai duka. Ka haɗo da shugaba, ka ci wannan darajawar. Kafin a ɗan jima manta, tunda kai kana fahimta ka fahimtar da su. Ku tashi ku ware. Ita wannan aikan wata ce. Na fi kusanci da ita fiye da kowa. In ba ku zuba ba belet ne a jikina, ka gan shi? Zan iya more kowa. Ku tashi ku ware. Lodada.
Na'am kakana, kakana na kaina.
Za ka iya fitowa yanzu, ƙura ta lafa.
Allah ya yi maka albarka.
Amen.
Allah ya yi maka albarka.
Amen.
Allah ya yi maka albarka.
Amen. Fita ki ba mu waje. Fita. Raps kai ma ka bita. Tashi. Tashi. Tashi zaune sun ware.
Kakana?
Na'am. Gaya min me za a yi na gaba.
Sun tafi?
Eh.
Yawwa. Ka san fashi tarkon angulu sai da kashi.
Eh shi. Tashi zaune sun ware. Likita ba ya san komai ba.
Kakana? Likita shi mun gama komai da shi.
To me na gaba?
Ko ba haka ba?
Eh, me na gaba?
To kai ma kar ka bari wani ya san yadda ake ciki.
Eh. Ba wanda zai san kana raye.
Ka gane ko?
Eh.
Idan an kau da ni za mu zauna da kai in gaya maka yadda za mu fidda tsarukan yadda suke daki-daki.
Eh. Ta.
Eh.
To ba matsala.
Kaga wannan babar taka ita ma kar ka bari ta san halin.
Eh. Eh. Ba ka ji yadda ne mata ba.
Eh, na ji, na ji.
Ko gida ba ta zo ba, ni zan yi wa gawar da za a ba mu wanka da komai da komai. Fai.
Yau.
Shi ne.
Kuma lahiran nan.
Koma in rufe ka.
Allah.
Allah wallahi.
Bari ka ji kafin in koma lahira.
Eh.
Kai kana ga ko kana ga wani tafi in
Eh. A ba na so, ya za ka tafi? Ka ji wata wasiya da kake min ta mugunta.
wallahi lahiran nan fa ba daɗi.
Wallahi, wallahi da ka fi kowa mugunta a duniya.
Kai. A'a, ai.
Jiya fa kai wai in ka tafi lahira ka ji labarin na taimaki talaka ba ka yafa ba.
Allah. Eh.
A lahira ina za ka ji labari?
Bridge fatalwa ma zan.
Kana barzak.
Eh.
Kwanta kwanta.
Ai lahiran nan ce ban san komawa ta.
Barzak kasu ji da su gano baka baje ba. Ji ka sa nan za ka tona mana asiri.
Kar ka samu kar ka danne min hanci ba, saboda ɗazu da likitan na mugu ne, ba na iya numfashi.
Eh. Eh to, ka tsaya a haka, kan na numfashi a haka.
To.
Assalamu alaikum. Ni wallahi duk na gaji.
Dole ai.
Bari in shiga banɗaki.
Ok.
Waya ta ka ɗauka?
Ashe na kamu da so na nisa a ciki ban fargo ba. Gidan sarauta soyayya ta mai da ke ba ƙarya ba.
Alhamdulillah, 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 dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan episode din na episode 12 ne muka kawo muku ƙarshen shirin mu mai dogon zango mai suna Gidan Sarauta zango na ɗaya. Gidan Sarauta zango na biyu yana nan tafan Allah yadda. Abin da yasa zamu je dan takaitaccen hutu shine ba mu kammala ɗaukar shi season 2 din bane, amma in Allah ya nan da sati 2 zuwa sati 3 zamu koma location za mu karasa. Kuma in Allah ya da mun muku albishir da cewar ba ku kalli komai ba a cikin Gidan Sarauta season 1, yanzu ne wasan zai fara. Sannan ina so in fahimtar da ku cewar abin da yasa kuka ga Gidan Sarauta ya zama episode 12 a maimakon 13, sakamakon korafi da muke samu daga wajen masu kallon mu akan lokacin yayi karanci. Wannan ne dalilin da yasa muka yi merging din episode din gaba ɗaya, muka haɗe muku shi ya koma episode 12. Dama shi shiri mai dogon zango kala kala ne, akwai mai awa 1, akwai mai minti 45, akwai mai minti 30. To shi Gidan Sarauta yawanci za ku wasu episode din zallar su minti 30 ne, wasu minti 40 ma, wasu minti 41, wasu minti 38 aka muka shooting din shi. Amma in Allah ya da wannan zango na biyu da zamu ɗauka, in Allah ya da wani hour zai zo muku, insha Allah ba za ku yi korafin lokaci ba. Har ila yau masu kallon mu, a madadina ni Abubakar Bashir Maishadda, daraktan shirin Ali Nuhu, da dukkanin jaruman da suka fito a cikin shirin, ɗauka da kan ma'aikata da kowa da kowa da marubutan labarin, muna so mu amfani da wannan damar wajen jinjina muku da kuma gode muku bisa ga irin gudunmawar da kuka bamu. Hakika kun bamu gudunmawa irin wacce ba za mu taɓa manta da ita ba. Sakamakon Gidan Sarauta shine shiri mai dogon zango sabo na farko wanda ya kafa tarihi irin nasa a cikin masana'antar Kannywood. Kuma wannan tarihin bai kafa sai da dalilin ku. Sannan ina so in sake amfani da wannan damar wajen shaida muku cewa insha Allahu Dan Jarida season 2 shi ma yana nan tafe nan da ɗan lokaci kaɗan in Allah yarda. Zai ci gaba da zuwa muku a tashar mai suna Mai Shadda Global Resources da kuma tashar mu ta Arewa 20.
Ɗan jarida.
Na gode, naku a koda yaushe Abubakar Bashir Mai Shadda, shugaban kamfanin Mai Shadda Global Resources.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir. Ranar 21 ga watan Nuwamba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba. Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mala Adam Annas, shugaban cibiyar bayar da magunguna ta Alkhairat. Cibiyar Alkhairat cibiya ce wacce ta shahara, wato ta samu ɗaukaka a faɗin duniya wurin warkar da bayan Allah marasa lafiya akan larurori da suke damunsu. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa al'umma da ingantattun magungunanta, kuma ana warkewa ga baki ɗaya daga cutar HIV, sickle cell diseases, hepatitis A, B and C, har ma da masu fama da matsala na ciwon koda. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa ga masu fama da matsala na ciwon sanyi kowane iri da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alkhairat bata tsaya iya nan ba, tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, wato masturbation, biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa da ingantattun magungunanta wanda sukan kawar da duk wata matsala da akan iya samunta ta sakamakon aikata istimna'i. Bayan haka, cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na jinnu, domin aljani yakan iya auren mace ya hana ta aure. Zaka ga mace tana zaune a gida shekara da shekaru ba samari, ko kuma ga samarin suna zuwa amma ba sa maganar aure. Haka zalika muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na sihiri, domin makiya suna iya yi wa mutane sihiri, kaga mutum yana yawan yin jinya, ko kaga mutum yana yawan yin asara, ko kaga mutum yana yawan yin damuwa a cikin rayuwarsa. Cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan, wato da sauƙi, tare da kuma ba su ingantattun magunguna akan larurarsu. Cibiyar mu ta Alkhairat tana iya aikawa da saƙonnin magungunan ta a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Duk mai buƙatar zuwa wannan cibiya mai albarka ta Alkhairat za a iya samun mu a babban ofishin mu da ke nan cikin garin Kano, a nan unguwa 3 titin Yan Awaki, ko kuma ofishin mu da ke cikin garin Maiduguri a nan Bayafra kusa da gada, muna nan a New Plaza, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Mina a nan titin bypass kusa da sabuwar kasuwa, muna nan a Fodio Plaza. Cibiyar Alkhairat tana yi muku marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jamila Umar na Gudu. Ina gaisuwa ga masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto.
Sunana Anas Mamuda, wanda aka fi sani da Anas Magu, the CEO of Anas Magu Funsto.
Yau da ga na Anas Magu Phone Store, na zo ne domin na daɗa tabbatar wa masoyana da kuma masoyan Anas Magu Phone Store akan ingancin kasuwancin Anas Magu da kuma yadda yake aika sakonsa duk inda ake buƙata, wato delivery. So wannan wayan da kuke gani a hannuna XR ne to 14 Pro direct Dubai.
Kamar yadda kuka gani, wannan customizing direct Dubai kenan, wanda yake zuwa direct Dubai, yana zuwa 128 GB, 256 da kuma sauransu. Sannan kuma muna customizing namu na gida daga duk inda kake, zaka iya turo wayanka ƙasashe daban, Cameroon, Niger da sauransu.
Kuma duk inda kake, Anas Magu Phone Store yana aika da sako duk inda kake buƙata a kai maka kuma ka karɓa cikin nishaɗi. Wannan SR in to 14 Pro direct Dubai.
Ga mai buƙata zai iya tuntuɓan Anas Magu Phone Store a phone number sa da sauransu. Sannan kuma Anas Magu Phone Store yana kawo muku abubuwa da ba kwa taɓa tunani, kamar irin su 14 Pro Max, 13 Pro Max, iPhone 6. Ga mai buƙata zai iya bi na ta shafin Instagram, TikTok da WhatsApp.